Da ruwan Zamzam za a sha idan aka dace an haye.
Mahajjata.
Daga nan sa'ayi Safa da Marwa ne na ukun rukunai, ba za mu bar shi ba.
Ai aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya, mahajjata.
Ayi aiki lafiya,
Mahajjata.
A ƙare lafiya,
Mahajjata.
In an je can Maka,
Mahajjata.
An samo tsarkaka.
Mahajjata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن اكتفى أثرهم واقتدى بهم إلى يوم الدين، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a daidai wannan lokaci cikin wannan wata namu mai alfarma, cikin wannan shiri mai albarka da muka mashi taken Jagoran Mahajjata, shiri da muke ɗauko abubuwa daban-daban wanda suke da alaƙa da nasiha, ilmantarwa da faɗakarwa tare da kuma wayar da kan mahajjata. Yau maudu'in da wannan shiri ya tattala shine wani maudu'i ne mai girman gaske sosai kuma mai alaƙa kai tsaye da wannan shirin da muke kai. Wato za mu dubi huɗubar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya yi a lokacin da ya aikin hajjinsa, mu ɗaɗɗako wa'yansu manya-manyan abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin wannan huɗubobi da ya yi, domin mu tsaya mai la'akari, mu faɗaka, mu gano wa'yansu abubuwa a cikin wa'yannan abubuwa. Tare da babban bako, wato Malam Aliyu Muhammad Thani. Kuma kamar da kuke gani, Malam Aliyu ba bakonku ba ne, amma da farko dai a karmakalla, da ni da masu kallo da saurare da shirin gabaki ɗaya muna maka barka da sake kasantuwa da mu cikin wannan shiri. Wato Malam Aliyu da yi ba bakonku ba ne, akwai shirye-shirye daban-daban da Malam Aliyu ke gudanarwa a cikin wannan tasha ta Wisal Hausa. Kamar yadda na gabatar, a yau shirin namu zai tattauna ne dangane da hudubobin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a cikin hajjin shi na bankwana. Akar makalla, idan na juyo sai mu ce da farko dai, shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hajji, kuma so nawa ya yi hajji, kuma a wata shekara ne Annabi ya aikin hajji?
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.
Na'am.
Bayan haka, jama'a masu bibiyan mu cikin wannan shiri, muna yi muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alal haƙiƙa, kamar yadda Malam Abubakar ka jefo wannan tambaya, lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi aikin haji.
Na'am. Na'am.
Ya yi aikin haji, kasancewar aikin haji ɗaya ne daga cikin rukunan Musulunci guda biyar.
Na'am.
Mun san muhimmancinsa a cikin addinin Musulunci, ma'ana ginshiki ne daga cikin ginshiƙai guda biyar na shi wannan addini na Musulunci.
Na'am. Na'am.
Kuma kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallama an aiko shi ne a matsayin malami ma wannan al'umma. To, kasancewar Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta mana yin aikin haji, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne malami da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko shi don ya zo ya karantar da mu addini.
Na'am. Na'am.
To, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya yi masa wahayi, wato don ya karantar da al'umma, ya koya mata yadda za ta yi aikin haji.
Na'am.
Manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama ya yi aikin haji don ya koya wa al'umma yadda za su yi aikin haji, su bauta ma Allah Maɗaukakin Sarki da shi, kamar yadda Allah ya farlanta musu, ya umurce su da shi.
To. Na'am.
To, amma aikin hajin nasan nan aikin haji ne guda ɗaya.
Na'am.
Gaba ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam aikin haji guda ɗaya kawai yayi a rayuwarsa.
Gaba ɗaya?
Eh, aikin haji guda ɗaya ne yayi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya yi aikin haji guda ɗaya, ya yi umra kuma guda huɗu.
Na'am.
Umarori guda huɗu ya yi, amma aikin haji kan guda ɗaya ya samu ya yi.
Na'am.
Kuma ikon Allah, wannan aikin hajin nasa, tun da daman guda ɗaya ne, shine na farko, shine na ƙarshe.
Mm. Eh. Allahu akbar.
Don bayan aikin hajin bai daɗe ba, kwanaki ko in ce bai wuce wata 2 ko fiye da haka ake ambata, ya koma zuwa ga Ubangijinsa.
Na'am. Mm. Allahu akbar.
Wato 'yan kwanaki kawai ya ƙara.
Na'am.
Yawwa, kusan shi yasa yana daga cikin abin da yasa ake kiran wato wannan aikin haji da aikin haji na bankwana.
Na'am.
Ma'ana kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bankwana da al'umma ne a wannan aikin haji.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Aikin hajjin nashi tare da cewa kuma shi kaɗai ne.
Yawwa, shi kaɗai ya yi.
Mm.
Yawwa, aikin haji ne wanda mun riga da mun sani aikin haji matattara ne na al'ummar musulmi gaba ɗaya.
Mm. Na al'ummu gaba ɗaya. Kaf.
Ma'ana dukkan musulman duniya duk sukan haɗu a lokacin aikin haji.
Mm. Mm. Daga kowane sassa.
Wanda bai yawa sassa daban-daban na duniya, wanda ma bai samu zuwa ba, to insha Allahu wanda ɗan garinsu da ya zo, to insha Allahu zai isar da saƙon aikin haji.
Mm. Eh. Na'am. Saƙo ƙwarai da gaske. Akwai wakili a kowane.
Akwai yawa, akwai wakili kenan.
Eh.
To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da wannan dama ta kasancewar al'umma gaba ɗaya sun haɗu a wuri guda a wannan ibada mai girma ta aikin haji.
Na'am. Mm. Na'am. Eh.
To a nan ya isar da manya-manyan saƙonni wanda a ciki yake shelanta cewa wato Allah Maɗaukakin sarki fa ya cika addini.
Na'am. Na'am.
Saboda kasancewar Allah Maɗaukakin sarki ya saukar masa da aya da take nuni akan haka a wannan aikin haji, ayar da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina.
Mm. Mm. Na'am.
Don haka a wannan aikin haji Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya yana mai sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa fa addini ya cika.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya ya sanar da al'umma gaba ɗaya cewa Allah fa ya cika addini.
Mm. Na'am.
Don haka kenan ashe tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama isar da manzanci, Allah ya cika addini, to kusan kamar muhimmarsa wato aikinsa ya ƙare kenan.
Mm. Na'am. Mm. Da zai biyo baya.
Yawwa, to kaga daga nan tunda aiki ya ƙare sai kuma komawa zuwa ga Ubangiji.
Eh. Komawa zuwa ga Allah. Allahu akbar.
Don haka sai wannan aikin haji nasa da ya guda ɗaya sai ya zama kamar shine wato aikin hajin bankwana da al'umma gaba ɗaya.
Na'am. Allahu akbar.
Yawwa, don haka wannan aikin haji kuma ya yi shi ne a shekara ta 10 bayan hijira.
Mm. Na'am.
Yawwa, shekara ta 10 bayan hijira. Yawwa, kamar yadda aka sani shekara ta 9 bayan hijira, a shekaran Annabi sallallahu alaihi wasallam wakilci ya yi, ya tura Sayyidina Abubakar radiyallahu an na matsayin ya je ya jagoranci aikin haji.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Shi ne ya jagoranci aikin haji a shekara na 9 tare da shi da ɗan uwansa Aliyu radiyallahu an, ma'ana ɗan uwan manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam.
Na tara. Sallallahu alaihi wasallam. Tare suka je aikin hajji. Da Abubakar da Ali.
Tare suka je. Yawwa, Sayyidina Abubakar aka fara gabatarwa, ya yi gaba a matsayin shi ne shugaba ko amirul hajji wanda zai jagoranci aikin hajji a wannan shekara ɗin.
Eh. Mm. Na'am.
Daga baya kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko ko ya tada Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya biyo bayansa don saboda ya zo ya isar da waɗansu saƙonni kamar abin da ya shafi waɗansu alƙawura da wasu abubuwa haka da ke tsakaninsu da al'umma, musamman mutanen Makka.
Sayyidina Ali ya bi shi a baya. Mm. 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 Al'umma na'am.
To a wannan shekara ɗin da kuma waɗansu sanarwa na waɗanda kusan duka kamar sharan fage ne ga aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Don haka shekara da ta zagayo, wato shekara ta 10 kenan, to a nan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanar da cewa zai yi aikin haji, kamar yadda ya zo cikin hadisin Jabir dan Abdullahi, wannan shahararren hadisin nan, hadisin Imam Muslim ne ko, dogon hadisin nan wanda ya bayani siffar aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, tun daga fitansa daga garin Madina har zuwa, wato kusan har zuwa gama aikin hajjinsa gaba ɗaya.
Eh. Da kanshi zai tafi. Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
To a lokacin wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar, ya ba da shelan cewa zai yi aikin haji a wannan shekara ɗin.
Mm.
Don haka aka sanar da dukkanin makwabta, wato waɗanda suke gefe-gefen Madina da cikin garin duk aka sanar da Su cewa manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam ya yi niyan yin aikin haji a wannan shekara din.
Na'am. Na'am.
To daga nan mutane suka haɗu, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jabir dan Abdullahi yake kwatanta mutanen, yake cewa mutane ne masu tarin yawan gaske, ta yadda idan ka kalla ta gabanka mutane za ka gani iya kallonka, haka ta gefe da gefe, duk inda ka kalla kawai iya ganinka za ka yi ta ganin mutane kawai.
Mm. Na'am. Eh. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
To don haka daga nan mutane suka zo suka haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Madina, suka kama hanya wato suka nufi Makka.
Mm.
Duk wannan ya kasance ne a shekara ta 10 bayan hijira, kuma ita ake kira da aikin hajin bankwana, kuma shi ne dai aikin haji guda ɗaya tilo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabatar a rayuwansa.
Na'am. Ta 10. Mm. Wanda annabi. Mm.
Kuma a cikinsa ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sharhin aikin haji gaba ɗaya ma al'ummarsa, kamar yadda yake faɗi yake cewa khudhu anni manasikakum.
Na'am. Na'am. Eh. Mm.
Duk abin da yake yi sai yake nabbahar da sahabbai cewa fa ku karɓa daga wurina, ku ɗauki ayyukanku na ibada daga gare ni.
Mm.
Ma'ana duk abin da kuka nake yi to sai ya zama ku riƙe shi ne za ku yi a matsayin wato aikin haji.
Mm. Aikin hajji. Mm.
Yawwa, kamar yadda muka samu hadisai masu yawa, kamar waɗanda ko sahabbai da suka rawaito hadisai daban-daban na siffar aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar shi wannan hadisi na Jabir ɗin, ga irin su hadisin Aisha radiyallahu anha, Ibn Umar, Ibn Abbas, musamman dai waɗannan kusan su suka fi rawaito dukkan ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan aikin haji da ya yi guda ɗaya, aikin hajjin bankwana wanda ya yi shi wato a shekara ta 10 bayan hijira.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Mm. To alhamdulillah malam. Abu na gaba da za mu dira a kai shine malam, muna tattaunawa ne kan yanda za mu zaƙulo waɗansu abubuwa.
Eh, haka. Eh, na'am. Na'am.
Duka dai abubuwan da annabi ya faɗi cikin huɗuban shi a hajjin bankwana abubuwa ne masu muhimmanci sosai.
Eh, na'am. Eh, na'am, haka.
To amma mu akwai wasu abubuwa da muke so ka zaƙulo mana su, mu bi su, mu tattauna su ɗaya bayan ɗaya.
Mm. Mm. Eh, na'am.
To muna magana ne kan huɗuba.
Eh, haka.
Shin annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hajji nashi na bankwana huɗuba ɗaya ne ko hhuɗubobin suna da adadi?
Mm. Na'am, na'am. Eh, na'am.
Ma'ana fiye da ɗaya ne ko ɗaya ne kawai?
Eh, alal haƙiƙa kamar yadda malamai suka tattara riwayoyi na aikin haji,
Mm.
sun fita da sakamakon cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗubobi ne guda uku a cikin wannan aikin hajjin nasa.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Guda uku. Na'am.
Huɗubobi guda uku.
Na'am.
Yawwa, huɗuba ta farko ita ce wacce ya yi a ranar Arafa, a filin Arafa.
Eh. To. Mm.
Huɗubar da ya yi a ranar Arafa a filin Arafa.
Na'am. To.
Kamar yadda muka sani a yi ko da yanzu ko mun riga da mun sani a ranar Arafa yau akan yi huɗuba, liman yakan yi huɗuba koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Ana yin huɗuba. Na'am. Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Don saboda kamar yadda Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhu ma ya ba da labari cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo nan Wadi Uruna ko a nan an kafa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tanti.
Na'am. Mm. Na'am.
Sa'an nan kuma can wajen Namira shi ma a nan an kafa masa kamar mimbari za a ce, yawwa, inda yanzu aka gina masallaci a wurin.
Na'am. Mm. Inda yanzu masallaci yake a wurin kenan. Babba a wurin. Eh.
Yawwa, to manzon Allah sallallahu farko yayi zango ne a wannan Wadi Urana din.
Na'am. Na'am.
To lokacin da kuma rana ta yi zawali, lokacin sallan azhar yayi, manzo Allah sai ya matsa wannan waje Namira kafin ya shiga cikin filin Arfa.
Eh. Na'am. Ara.
To a nan ya tsaya ya yi huɗuba. Dama an buga masa kamar tanti za mu ce ko kuma ko lema, yawwa, inda zai yi abina ko rumfa, yawwa.
Na'am. Tanti. Ko lema haka ko rumfa. Ko rumfa haka na na'am.
To wanda a nan ya gabatar da huɗuba. Ya gabatar da huɗuba. Bayan ya gama huɗuba kuma sannan kuma sai ya yi sallan azahar da la'asar a haɗe ƙasaru.
Na'am. Na'am. To.
Ma'ana kowanne ya yi su raka'a biyu, sannan kuma take ana yin yana yin azahar sai kuma ya tashi ya kawo la'asar.
Mm. La'asar. Na'am.
Yawwa, to don haka dai abin da nake so in nuna a nan shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi huɗuba a ranar Arfa a nan jikin filin Arfa, ma'ana a nan bakin filin Arfa.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Namira kenan.
Yawwa, to wannan ita ce huɗuba ta farko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Sa'an nan kuma akwai wata huɗubar kuma da ta biyo baya duk a cikin aikin hajji.
Duk a cikin aikin hajjin ne shi. Mm.
Ita kuma ya yi ta ne a ranar yanka, wato ranar sallah kenan.
Ranar sallah kenan.
Yawwa, ranar sallah.
Kuma ba ta idi ba ce.
Yawwa, to ba ta idi ba ce, ba ta idi ba ce ai, saboda shi manzo Allah sallallahu a lokacin yana halin aikin haji ne.
Na'am. Eh. Eh.
Mun riga da mun sani kuma shi mai aikin haji wato ba maganan idi a kansa.
Idi a kan shi. Na'am.
Shi abin da yake kansa a wannan rana ayyuka ne guda biyar da suke kan kowane Alhaji a wannan rana.
Na'am. Na'am. Mm.
Kamar yadda muka sani, farko idan alhazai sun ranar sallah sun iso Mina, farko za su yi jifa ko Jamratul Aqaba, za su yi jifa, sa'an nan sai kuma su je su yi yanka ko sai kuma su yi aski.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Dawaful ifada.
Yawa, su yi aski ko abubuwa guda uku. Daga nan kuma sai su gangara Makka, su karasa Makka, su je su yi dawafi, dawaful ifada shine dawaful hajji kenan ko dawaful ziyara, duk sunayensa ne.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Sai kuma yi sai sa'ayi. Su ne waɗannan ayyuka guda biyar.
Mm.
To waɗannan su ne abubuwan da aka shar'anta wa mai aikin haji.
Na'am.
A cikin wato riwayoyin da suka zo ba ambaci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallan idi ba.
Mm.
Don haka wannan huɗuba ɗin ba huɗuba ce ta sallan idi ba.
Idi ba. Na'am.
Don haka a wannan rana ɗin, wato ranar yanka, ma'ana ina nufin ranar sallah, to a wannan ranar ya gabatar da kuma duk wata huɗuba ta musamman wanda duk kusan yana ta isar da saƙonni ne masu muhimmanci, musamman kuma duka ishara ne zuwa ga cewa me wannan bankwana fa yake yi.
Eh. Mm. Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Ban kwana ne yake.
Kai har ma a cikin nassin huɗuban manzo Allah sallam ya nassanta haka, ma'ana ya ambaci haka cewa fa ta yiwu ba zan ƙara haɗuwa da ku ba bayan wannan shekara.
Mm. Mm. Na'am.
Daga wannan ma'ana kamar ya riga da ya sanar da su dama cewa a cikin abin ɗin huɗubar, to a cikin daga cikin abin da bayanai da ya masu, to ya faɗi wannan cewa me, cewa fa lallai fa la'alla fa ba zai yawwa ba zai ƙara daga wannan shekaran, ta yi ba zan sake haɗuwa da ku ba.
Mm. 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 Na'am. La'alla ba dole ba lalle ba ne ya sake haɗuwa da shi. Mm.
Yawwa, to don haka
Mana biyu abin nan huɗu ba biyu a ranar sallah kenan?
haka yawwa, huɗuba guda ɗaya kenan, guda ɗaya.
Na'am. To
Kaga ke sai ya zama kenan kaga mun samu biyu, da mun ce uku ne.
biyu ga ta ranar Arafa. Eh.
Yawwa, ga nan ta ranar Arfa, ga kuma ta ranar yanka ranar sallah, ga kuma ta akwai kuma ta uku, wato huɗubar da ya yi a cikin kwanakin tashriq.
Na'am. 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 Mm.
Ai mun riga da mun sani akwai waɗannan kwanaki guda uku, ana kiransu ayyamu tashriq, ko ranar 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata,
Na'am. Mm. Na'am. Kwanakin zaman Mina nan.
kwanakin zaman Mina.
Na'am.
Kamar yadda muka sani alhazai a waɗannan kwanakin ne suke zama a Mina, suke kwana a Mina, saboda kwana a Minan a wannan lokacin duk yana daga cikin wajiban aikin haji.
Na'am. Eh. Na'am.
Kuma akwai ayyuka na musamman da aka ɗora musu da Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta. Daga ciki akwai abin da ya shafi jifa da za a zo a yi a cikin waɗannan kwanaki ɗin.
Na'am. Mm.
Sa'an nan kuma hatta shi kansa kwanan.
Na'am.
Sa'an nan kuma sai kuma sauran abin da ake so mutum ya shigala da shi na zikiri da kabbara, girmama Allah Maɗaukakin Sarki.
Mm.
To a cikin waɗannan kwanaki na ayyamu tashriq, wa'innan kwanaki na bayan sallah guda uku, kwanaki guda uku nan, to a cikin su nan ma a tsakiyan waɗannan kwanakin nan ma ya gabatar da huɗuba.
Na'am. Mm. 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 Na'am.
Ya gabatar da huɗuba. Don haka huɗubobi guda uku manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi a cikin waɗannan kwanaki.
Sallallahu. Mm.
Yawwa, ko kuma in ce a cikin wannan aikin haji gaba ɗaya da yi.
Na'am. Mm.
Yawwa, in muka ce huɗuba kuma dama ai mun riga da mun san ma'anan huɗuba, ma'ana dai manzo Allah sallam ya zo ya tsaya a gaban mutane ya isar musu da saƙo na musamman, saƙo na shari'a.
Eh. Na'am.
To kusan waɗannan malamai abin da suke nuna gwargwadon yadda suka yi nazari bayan sun tara riwayoyin aikin haji gaba ɗaya, sai suka ga cewa aka samu cewa huɗuba guda uku aka yi, huɗuba guda uku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a cikin wannan aikin haji nasa.
Na'am. Na'am. Mm. Mm.
Yawwa.
To malam, kafin mu tsallaka, shin abin da ya shafi sauraron huɗuba ga mai aikin haji a lokacin da ake huɗubobin nan, menene matsayin jin huɗuba?
Na'am. Eh haka. Eh haka. Eh haka. Eh haka. Eh to kamar yadda muka sani, huɗuba da ake gabatarwa, musamman wacce ake gabatar da ita kafin sallah, musamman waɗanda aka shar'anta mana su ɗin nan, to lallai abin da ake buƙata shine Wato shine sauraro.
Mm. Na'am. Eh. Na'am. Eh.
Ana buƙata ga duk wanda yake nan ya zama mai sauraro.
Mm.
Ai kamar huɗubar sallan Juma'a ne ko?
Na'am.
Mun riga da mun san a sallan mun sa akwai nassoshi bayyanannu ko waɗanda suka zo a fili ƙarara suka zo suna magana akan sauraron huɗuba a sallar na Juma'a ko?
Eh. Na'am. A lokacin da eh.
Har ma ya zo daga ciki manzala sallam yake faɗi cikin waɗansu hadisan, duk wanda ya yi magana ko liman yana huɗuba to ya yi lagau, ya yi yasasshen abu.
Ina liman na huɗuba. Na'am. Mm.
Wanda kuma ya yi lagau kuma ba shi da Juma'a.
Subhanallah.
Akwai nassoshi da suka zo suna masu tsauri, masu yawwa, masu tsanani akan abin da ya shafi sallan huɗu, sauraron huɗuba a sallan Juma'a.
Ƙarfafa. Na'am.
Don haka to haka su ma sauran hudubobin, musamman irin waɗannan da ake danganta su da
Ibada.
salloli, musamman yanzu kaga irin ta filin Arafa ɗin nan, lallai shi ma na daga cikin wato wuraren da ya kamata wato mutum ya mai da hankali ya saurara, ya saurara.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Yawwa, saboda me? Saboda ai in muka duba huɗubar nan ta ƙunshi fa saƙonni ne na shari'a.
Saƙo ne daban-daban.
Yawwa, saƙonni ne na shari'a.
Na'am.
Yau ana bayanin shari'a ne.
Eh.
Za ka samu tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka hudubobinsa bayanin shari'a ne a cikin, sun ƙunshi bayanin shari'a ne.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Yawwa, sun ƙunshi bayanin shari'a.
Na'am.
Musamman yanzu kamar in muka duba waɗannan hudubobi da ya gabatar a wajen aikin haji.
Na'am.
Wato in muka ji ko in muka tsaya muka ga muka yi nazari cikin abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin su, za mu ga manya-manyan abubuwa ne masu muhimmancin gaske, waɗanda kai za ka iya cewa ma abubuwa ne waɗanda sun shafi makomar al'umma gaba ɗaya.
Mm. Mm. Mm.
Sun shafi makomar al'umma gaba ɗaya. To kaga ashe irin wannan ai in akwai abin da ya fi muhimmanci mutum ya ba da sauraronsa, to lallai wannan ma yana daga ciki, abin da ya shafi irin waɗannan hudubobi ɗin.
Mm. Na'am. Mm. To malam, wato so da yawa ɗalibai na ilimi da wanda suke kwaɗayin su karanta abu a karance haka sukan so su ji inda za a mai da su su dubo abu.
To eh na'am. Eh haka. Eh haka. Haka. Eh haka.
Ina ne yanzu zai kyau a mai buƙatan ya ga tsantsagwaron tsabar ita wannan huɗuban da annabi ya yi?
Eh haka. Eh haka. Eh haka. Eh.
Akwai littattafai da aka keɓe ne koko cikin littattafan hadisi akwai wani babi na musamman da aka yi na wannan da zai duba ya gani?
Eh sosai ma. Eh. Eh haka. Lallai kamar dai yadda muka sani ne.
Eh.
Ai ka'ida guda ɗaya ce, ko kuma in ce ɗaliban ilimi la'alla za su sani, amma kuma za su so ta'ayini ɗin, ma'ana a ambaci shi wannan ɗin.
Eh. Na'am.
Amma in ba haka ba, duka abin da ya shafi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wuri na farko da ake fara nema ko kuma inda ake samu su ne littattafan hadisi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Hmm.
Mun riga da mun san akwai manya-manyan littattafan hadisi.
Na'am. Na'am.
Akwai aljawami.
Na'am.
In an ce aljawami, su ne irin manyan littattafan hadisi da suka tara hadisai babi daban-daban, dukka kuma babuka daban-daban, abin da ya shafi fikihu da ibada da tarihi da siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ya shafi fitinu da duka, kamar irin littafin Sahihul Bukhari, Aljami'ul Musnad na al-Imam Bukhari.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Kaga shi ma yana daga sunansa na yanka na wannan littafi din shine a yawwa Aljami'ul Musnad.
Eh. Jami'. Mm.
Yawwa, don haka kamar irin shi ma haka littafin al-Imam Muslim, shi ma ana kiransa da aljami'.
Mm. Na'am.
To ire-iren waɗannan littattafai ana kiransu da aljawami.
Na'am.
Hakan nan as-sunan misali kamar irin su mun waɗanda suka fi shahara su ne waɗannan littattafai na sunan guda huɗu.
Mm. Tirmidhi, Nasa'i, Ibn.
Yawwa, Abu Dawud da Tirmizi, Nasa'i da Ibn Majah ko?
Mm. Na'am.
Yawwa, da kuma wasu ma daban irin kamar irin sunan na Sa'id bin Mansur da makamantansu.
Na'am.
To sa'an nan kuma akwai littattafan almasanid, manya-manyan littattafan hadisi ne waɗanda amma su kuma sun jera hadisan ne alal masanid, ma'ana akan asma ko sunayen sahabbai.
To. Eh. Eh.
Yanzu misali farko sai ka ga an ce misali hadisan Sayyidina Abubakar radiyallahu an, duka hadisan Sayyidina Abubakar duk sai an gama tara su.
Na'am. Eh.
Wani hadisin zaka samu hadisi ne ya rawaito hadisi ne wanda ya shafi sallah, wani kuma wanda ya shafi azumi, wani wanda ya shafi
Na'am. Na'am.
aikin haji, wani wanda ya shafi lahira, wani wanda ya shafi abin haka dai al'amura daban-daban, mu'amala da.
Eh. Na'am.
To sa'an nan sai an gama da Sayyidina Abubakar gaba ɗaya kaf, sai kuma a zo kan na Sayyidina Umar radiyallahu an.
Mm.
Sai A kawo dukkan hadisansa gaba ɗaya.
Eh.
Haka in an gama da nasa, a zo kan na Sayyidina Uthman radiyallahu an, a kawo dukkanin hadisansa gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Sa'an nan a zo kan Sayyidina Ali radiyallahu an, a kawo dukkan hadisansa gaba ɗaya. Sai kuma a kawo sauran guda shida daga cikin almubashsharuna bil janna.
Mm.
Haka. To dai a taƙaice abin da nake so in ishara gare shi, waɗannan hadisai da suka ƙunshi hudubobin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan aikin haji nasa da yayi, su ne littattafan hadisin nan.
Eh. Na'am.
Yau don haka shi yasa yawanci duka malamai sun fitar da su ne daga irin su Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim.
Eh. Na'am.
Musamman zan muka duba kamar hadisin Jabir dan Abdullahi, za mu ga ya tara irin waɗannan hudubobi ɗin.
Eh.
Ko hadisin yana nan cikin Sahihu Muslim da kuma sauran littattafan hadisi.
Mm. Na'am.
Yawwa, musamman shi hadisin Jabir yana cikin Sahihu Muslim.
Na'am.
Sa'an nan kuma in ka duba sauran as-sunan, na ce sunan kamar irin su Sunan Abi Dawud, At-Tirmidhi, al-Imam Nasa'i da Ibn Majah.
Eh. Na'am. Na'am.
To duka dai waɗannan su ne wuraren da za a same su.
Iya lalubo.
Yawa, sa'an nan kuma ƙare kamar irin akwai su kamar hatta irin su sauran littafai irin al-musannafat, kamar irin su al-musannaf na Ibn Abi Shayba, al-musannaf na Abdurrazzaq, ko da kuma ga irin su sunan na Ad-Darimi da sauransu, waɗanda duk za a ga daga nan ne za mu koma mu ɗauko waɗannan hadisai da suka yi bayanin wato waɗannan huɗubobi na wato manzan Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda ya gabatar da su a nan aikin hajjinsa na bankwana.
Na'am. Na'am. Mm. Eh. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Na'am.
Eh, na'am.
To a malam, za mu shiga ka'in da na'in cikin shirin.
Eh, haka. To.
Wato abubuwa za mu tsaya a kai don abin da za mu cicciro dangane da huɗuban da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Ina ga za mu ce menene abu na farko da za mu iya cirowa daga cikin huɗuban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma mu tsaya a kai mai filla-filla da shi, mu ga meye matsayin mu akan shi da sauransu.
Eh, haka. Eh, haka. Haka. To alal haƙiƙa misali yanzu kaga idan muka ɗauki huɗubar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabatar a ranar Arafa.
Sallallahu alaihi wasallam. To mu ɗauki huɗubobin.
Yawwa, eh haka. Eh to.
Na'am, tunda aminci huɗuba uku ne. Akwai ta ranar Arfa, akwai ta ranar yanka, akwai kuma wacce ta yi a ranakun zaman Mina.
Eh, guda uku ne. Eh, yawwa, eh haka. Eh, eh.
So yanzu mu ɗauki ta ranar Arafa. Na'am.
Eh, to ba laifi misali duk da cewa akwai a cikin hudubobin mun lura za ka samu akwai waɗansu abubuwa saboda muhimmancinsu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta maimaitawa.
Akwai maimaici. Akwai an maimaita su. To
To kaga duk da yadda aka abi nan duk haka din zai yi.
na'am.
Yanzu misali kamar in muka ɗauki abu na abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yawaita magana a kansa a cikin hudubobin duka, wato akwai abin da ya shafi wato daraja ko in ce matsayi ko alfarma,
To a duka huɗubobin uku. Na'am. Ko ƙima
ƙima ta jinin ɗan adam ko jinin musulmi.
ɗan adam. To.
Kaga da jinin musulmi da kuma dukiyarsa da kuma wato mutuncinsa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Waɗannan abubuwa guda uku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya maimaita su a cikin waɗannan hudubobi nasa.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Daga ciki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna dima'akum wa amwalakum, a wata riwayan wa a'radakum haramun alaikum ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha wa fi baladikum hadha.
Na'am. To. Mm. To. Mm. Mm. To ma'ana wannan abubuwa uku da aka lissafo na haramci kuma aka alaƙanta su, aka ƙiyasta su da wasu abubuwa uku wanda su ma haramtattu ne ko?
Yawwa, haka. Yawwa, yawwa, ƙwarai kuwa.
Kaman yaumikum hadha, shi ranan Arafa ne.
Yawwa, kaga ranar Arfa kenan. Ka gani? Ka duba girmar wannan rana, ranar Arfa.
Eh. Sannan kuma shahrikum hadha, shahrul haram, wani watan Dhulqa'ida kenan.
Fi shahrikum hadha, shahrul haram. Ka gani? Yawwa, Dhulhijja, fi baladikum hadha,
Sannan fi baladikum, ta Makka, ma'ana yanda ya ƙiyasta wannan abubuwa uku da kuma waɗancan abubuwa uku.
a garin kunnan Makka. Yawwa, sosai ma. To kaga lallai a cikin wannan huɗuba ɗin akwai bayani na girma da matsayi da kuma girman haramcin wato Keta waɗannan abubuwa guda uku.
Mm. Na'am. Mm. Guda uku. To malam, mu bi su ɗaya bayan ɗaya.
Eh, na'am, haka.
Mu ɗauki jini na mutum musulmi.
Eh, haka. Eh, haka. Eh, sosai ma. Haka.
Menene matsayin jinin mutum musulmi a idon shari'a, kuma ya ya kamata musulmai su yi mu'amala da jini na 'yan uwansu?
Sosai ma. Eh, Eh, ƙwarai kuwa. Kusan alal haƙiƙa idan muka ɗauki wannan hadisi ɗin,
Na'am. To.
wannan huɗuba ɗin, ko wannan jumla da ta zo cikin farkon wannan huɗuba ɗin, lallai za mu ga cewa ashe jinin musulmi yana da matuƙar hurma.
Na'am.
Ma'ana yana da matsayi da ƙima da alfarma a wajen Allah Maɗaukakin Sarki.
Na'am.
Allah Maɗaukakin Sarki a cikin wannan manzo Allah sallam yana isar mana da saƙon cewa fa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta zubar da jinin musulmi. Ya haramta zubar da jinin musulmi. Kuma yana da alfarma mai girma. Ta yaya za mu fahimci haka? Shine dai abin da muka faɗa. Ka duba yanzu, yana da kyau ma tukunna mu yi ishara zuwa ga girman waɗannan abubuwa guda uku da manzan Allah sallam ya kamanta waɗannan abubuwa guda uku na jini da dukiya da mutuncin musulmi da su waɗannan guda uku.
Na'am.
Ai mun riga da mun san ashaharul haram ko kuma ashhurul hurum, waɗannan watanni guda huɗu ko waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ware su a matsayin watanni masu alfarma, masu haramci.
Na'am. Na'am.
Ma'ana mun riga da mun sani Allah Maɗaukakin Sarki ya mana bayanin cewa watanni 12 ake da shi, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shaharan fi kitabillahi yawma khalaq, har ƙarshen aya din. Allah yake a cikin minha arba'atun hurum.
Na'am. Na'am.
A cikin waɗannan watanni guda 12 da muke da su, akwai wata guda huɗu waɗanda su suna da alfarma, suna da daraja, suna da matsayi, suna da girma.
Na'am. Na'am.
Su ne akwai Zulqa'ada da Zulhijja da kuma Almuharram da kuma Rajab.
Na'am.
Waɗannan watanni guda huɗu su ne ake kiransu wato ashhurul hurum, ma'ana watanni guda huɗu waɗanda suke da alfarma, suke da haramci, suke da kima da matsayi, waɗanda ba a keta alfarmarsu.
Na'am. Na'am.
Wanda kuma wannan ya kasance hatta a zamanin jahiliya ba sa yaƙi a cikin waɗannan watanni.
Na'am.
Saboda ni saboda ba watanni ne waɗanda suke da darajar da ba a zubar da jini a cikinsu.
Na'am.
Hatta zamanin jahiliya za su iya yin yaƙi a sauran watanni, amma waɗannan ashhurul hurum suna shiga ko suna kusan zuwa, shikenan za a yanki a daina yaƙi kuma a zauna.
Na'am.
Saboda mi? Saboda ba a keta alfarman waɗannan watanni.
Na'am.
To ɗaya kenan.
Na'am.
Na biyu, haka idan muka zo misali Makka, garin Makka, mun riga da mun sani garin Makka harami ce ko Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ta haraman aminan.
Na'am. Na'am.
Ya sanya ta a matsayin harami, tana da alfarma, tana da daraja, ta yadda wato ba a zubar da jini a cikinta, ba a keta alfurmanta da sauran kai.
Na'am. Na'am.
Shi yasa ya zo daga cikin wato abinan ladduba na zama a harami. Daman Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya Makka ta zama harami, Annabi sallallahu alaihi ya sanya garin Madina ma ta zama harami.
Na'am.
To daga cikin ladduba da ko hukunce-hukunce na harami, daga ciki ba a yin tsintuwa a ciki, ba a karya bishiya
Na'am.
na wannan abinan wannan harami, sawa'un Makka ne ko Madina.
Eh, na harami.
Ba a kisa, zubar da kai. Ya kai ga hatta a zamanin jahiliya, mutum idan ya zo ya haɗu da wanda yake so ya ɗau fansa a kansa, in ya haɗu da shi a cikin garin Makka, dole zai haƙura sai ya fita daga cikin harami, saboda me?
Na'am.
Ba a keta alfurman garin.
Na'am.
To ka duba. To sa'an nan kuma haka in mun dawo alfurman ranar Arfa,
Na'am.
rana ce mai daraja, mai kima, mai girma a cikin addinin Musulunci. Kai, tsayuwan da ake a wannan rana ta Arfa ita ce fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ya nuna cewa wannan tsayuwa ta ranar Arfa ita ce, ko wannan tsayuwar shine ginshiki na aikin haji.
Na'am. Na'am.
Shine babban ginshiki na aikin haji, ta yadda idan mutum ya rasa wannan ginshikin to ya rasa aikin haji.
To.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alhajju Arafa. Aikin hajin ma fa gaba ɗaya Arafa ne. Ma'ana idan mutum ya zo, in mutum ya rasa waɗansu abubuwa a cikin aikin hajinsa, la'alla akwai hanyar da za a bi a gyara aikin hajjin, amma daga zaran ya rasa tsayuwan Arafa, to shikenan fa ba maganan aikin haji.
Arafa. Na'am.
Ba maganan aikin haji. To don haka ranar Arfa rana ce mai girma, mai daraja, mai alfurma.
Na'am.
Kuma tana daga cikin ranakun da a wuninta Allah Maɗaukakin sarki yakan sauko zuwa sama ta kusa da mu.
Na'am.
Yana alfahari wa mala'iku ga cewa ga bayansa sun fito.
Cewa ga bayin shi.
Shu'uthan ghubura.
Kaɗai suke Allah.
Ko sun fito ga sunan busu-busu.
Busu-busu, Duku-duku.
Yawwa, gaba ɗayansu busu-busu da ƙura, ga ƙura duk jikinsu, ba gyara kai ba abin nan.
Ga kai yayi wasa-wasa.
Saboda me? A gani, saboda tun ranar 8 ga wata an zo Mina, an fito da harari, wannan libasul ihram, wannan waɗannan mayafi guda biyu na harami, ko ba haka ba?
Fararen kaya. Su kuma mata dama sun daɗe ga zufa, gumi, ƙura.
Yawwa. Ka gani? Yawwa, to ka gani an zo an taru a wannan wurin.
Eh.
Asali daman wurin, daman kamar zaka iya cewa kamar mene, kamar sahara. Ina ce sahara ina nufin wuri ne wanda daman babu gini, fili ne.
Eh.
Kaga wuri ne wanda mutum dole zai haɗu da ƙura daga lokacin ga zafin rana a wancan lokaci ɗin, ga abin nan kuma ko da ke har yanzu ma wannan wurin zafi yake da shi mai matuƙa.
Fili ne. Ƙwarai da gaske. Na'am.
Ka gani?
Ƙwarai da gaske.
To ga kuma cikowa da ake takuruwa a wannan wajen.
Na'am.
Mutane ba sa samu su sake.
Na'am.
Ka gani? Musamman yanzu misali inda a gidanka zaka samu la'alla mutum a gidansa la'alla kullum ko zai ɗan yi wanka ko sau biyu ko sau uku ko ƙasa da haka.
Ka miƙe ƙafa. Eh. Eh.
To za ka ga a Mina fa.
Ƙwarai da in yayi da gaske ne. Ya bi dogon layi, ya haƙura, ya yi sau ɗaya.
Ai an yi ana samu ana akwai, to ka gani ai a rana ma za ka samu fa mutumin da za ka ga ya jera kwana biyu bai ma samu ya yi wanka ba.
Ba ma zai yiwu. Ƙwarai da gaske.
Saboda me? Saboda yanzu a bayan gida a Mina, in ka ga dogon layi a bayan gida, to kowa yana so ne kawai ya samu ya biya, ya dan yi yawa dan ya kama ruwa ya zo ya alwala don a yi sallah.
Yanayi. Eh. Eh. Ya ɗan watsa ruwa, ya shiga bayi, ya kama ruwa. Eh. Ai sallah.
Ka gani? To don haka kaga akwai takuruwa. To mutane suna nan busu busu gaba ɗaya. To a wannan rana, ranar Arfa, nan ma an kama hanya tsakanin Mina zuwa Arfa. Ka duba a yanzu kilomita kusan 7 ko zuwa 9 ne, na ji kusan kilomita 9. To haka tafiyar kafa ce kuma a wancan lokaci din.
Na'am.
Sai waɗanda suke duk da cewa manzo Allah sallam ya tafi akan taguwarsa.
Abin hawa. Eh.
To dai a wannan yanayin mutane cikin ƙura da waye, kuma har yanzu, tunda har yanzu akwai masu tafiyan kafa, za a gansu sun yi busu busu, kayansu farare ne, amma mala za ga ya canza kala, ya yi dukun duku.
Ƙwarai, amma sun yi ƙura gaba ɗaya.
To amma sun fita don me?
Na'am.
Don bauta ma Allah Maɗaukakin sarki da neman yardansa.
Na'am.
Ka gani? To don haka a nan Allah Maɗaukakin sarki zai alfahari da alhazai, sa'an nan kuma ƙarshe ya ce ku shaida, cewa mala'iku, ya gaya wa mala'iku cewa ku shaida duk na gafarta musu.
Allahu akbar.
Ku shaida na gafarta musu. To don haka waɗannan abubuwa guda uku suna da alfarma, suna da daraja, suna da girma.
Na'am.
Garin Makka da kuma watan da ake ciki, watan Zulhijja, mana watan da ranar Arfan kenan yake ciki, Zulhijja, tunda ranar Arfa ai ranar 9 ne ga watan Zulhijja.
Zulhijja. Na'am. Na'am.
To sa'an nan kuma ga ranar da ake ciki. To duka musulmai sun riga da kai, hatta zamanin jahiliya an riga da an san waɗannan abubuwa guda uku suna da alfarma. Balle kuma da musulunci ya zo ya ƙara tabbatar da wato hurmansu, wato matsayinsu da darajansu da alfarmarsu.
Ƙara ƙarfafawa. Na'am. To.
To don haka to mu duba yadda musulunci ko a cikin wannan huɗuba ɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daidaita daraja da matsayi na jinin wato mutum musulmi, da jininsa da dukiyarsa da mutuncinsa da waɗannan abubuwa.
Guda uku manya manya.
To kaga me za mu fahimta? Za mu fahimci ashe lallai zubar da jinin mutum musulmi ba ƙaramin Ba ƙaramin laifi ba ne.
Mm.
Ko ba shine ya zo wa'idi mai tsanani ba, manzo Allah ke cewa, Allah madaukakin sarki ke cewa may yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi ko wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima.
Kama wala ana ajalu azaban azim. Mm.
Ka duba wanda akwai abin da malamai suke magana a kansa na abin da ya shafi cewa Allah maɗaukakin sarki zai iya gafarta dukkan zunubai.
Mm.
Dukkan zunubai Allah maɗaukakin sarki zai iya gafartawa in ban da shirka.
Mm.
Ko saboda Allah maɗaukakin sarki ya ce innahu may yushrik, Allah ke cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u.
An yushrik wa yaghfiru liman yasha.
Ko yawo da wannan malamai suke cewa dukkan ma duna shirki, dukkan abin da bai kai shirka ba, Allah maɗaukakin sarki zai iya gafarta wa bawa.
Na'am. Na'am. Za a iya gafarta shi.
Ma'ana bawa in ya mutu akan wannan laifin bai tuba ba, to yana nan ƙarƙashin ganin daman Allah.
Mm. Na'am.
In Allah ga dama zai iya gafarta masa gaba ɗaya.
Na'am. Mm.
Amma wanda ya mutu kan akan shirka bai tuba ba, shi kan innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar.
Mm. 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 Mm.
Shi kan Allah madaukakin sarki ya haramta masa gidan aljanna gaba ɗaya, kuma makomarsa gidan wuta.
Mm. Mm.
Azzalumai mushrikai kenan ba su da masu taimaka musu lokacin da za a sa su gidan wuta ɗin nan.
Mm. Mm. Mm.
To ka duba fa duk wannan ayan ta gwada. To amma malamai sai suka samu iskali da suka karanta wannan aya wacce Allah madaukakin sarki cewa may yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha.
Mm. Na'am. Gashi kuma zunubi ne da bai kai shirka ba.
Ka gani? Yawwa, tunda kisa ne, duk wanda ya kashe mu'mini, yawwa, kaga bai kai shirka ba, muta'ammidan da gangan ko fajaza'uhu jahannamu, makomarsa ko sakamakonsa shine jahannama,
Eh. Ba shirka yi ba. Eh. Mm. Mm. Subhanallah.
ko khalidan fiha, ko Allah zai khalidan fiha, zai dawoma a cikinta.
Mm.
Wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah ya yi fushi da shi, wa la'anahu, kuma ya tsine masa.
Mm.
Ya me tsinuwa? Shine al-ibadu ko daga rahama.
Nisantar da shi daga rahama.
Allah madaukakin ya zai nisanta da shi daga rahamarsa gaba ɗaya, ma'ana shi kan ba zai samu rahamar Allah ba.
Ba shi ba rahama.
Kaga kenan dole kawai sai ya haɗu da azabar Allah.
Mm.
Ko wa adda lahu azaban aziman, kuma ya da masa azaba mai girman gaske.
Mm. Na'am.
To da wannan malamai sai suka samu cewa to yaya ashe kenan duk wanda ya kashe musulmi mumini, duk wanda ya kashe musulmi ba tare da haƙƙi ba, ko to tunda a nan yanzu misali an ce wa may yaqtul mu'minan, duk wanda ya kashe mu'mini, a nan me malamai suke bayani ko menene ka'idoji wajen fahimtar wannan nassi?
Mm. Mm. Na'am. Na'am. To.
Allah madaukakin sarki cewa wa may yaqtul mu'minan, duk wanda ya kashe mumini.
Na'am. Mm.
Ko akwai abin da malamai suke bayani wajen fassara nassoshi, sukan ce kaga wannan mu'minan ɗin nan suna ne wanda yake me na kira, ko wato mumini kawai aka ce, yawwa, ma'ana yawwa, ko mumini, yawwa, ka gani, yawwa, yawwa, babu, yawwa, babu ta'arifi, ba a bayyana ga irin muminin ba, kawai mumini a sake.
Eh. Na'am. Ko ma dai wanne, ko ya ƙarami ne ko babba ko mace ce ko namiji, mumini dai, ba sai balarabe ba ko bahaushe ko inyamuri, kowa ne kawai. Duk dai aka ce mumini ne ya shigo cikin nan. Na'am.
Ko ga wata ka'ida da suke cewa menene annakiratu fi siyaqil ithbati, ko yawwa, tufidul itlaq.
Eh. Annakiratu fi siyaq nafi duka dai. Eh. Na'am.
Tunda a nan ai tabbatarwa ake, ba kore magana akai ba, tabbatarwa akai, aka ce wa duk wanda ya kashe mumini, ba ya korewa maganar ake ba, a tabbatar da maganar ake yi.
Eh. Na'am. Eh. Ana. Eh.
To duk lokacin da aka samu irin wannan sunan ya zo a irin wannan jumla, a irin wannan magana da take nuni akan tabbatarwa, to lallai ana nufin cewa me?
Na'am. Eh.
Ana nufin cewa dukkan kawai mutlak, kawai mu'min ne, mumini ne kawai mutlaki, ma'ana kawai wanda yake da mutlaqul iman.
Na'am.
A wani babin malamai suna bayanin waye mumini, ko suna kasa imanin daraja daraja, ko akwai mutlaqul iman, akwai mutlaqin imani, shine darajan musulmi, mana wanda duk yayi imani da Allah.
Na'am. Daraja daraja. Na'am. Na'am. Eh. To.
Ai mun san dukkan musulmi ya yi kalmar shahada, ya musulunta, ya nisanci kafirci da shirka, kawai shi musulmi ne wanda yake da mutlaqul iman, yana da imanin da zai inganta masa daraja ta farko, saboda yana da imanin da zai inganta masa musuluncinsa, domin ka'ida ce.
Eh, indai ya yi kalmar shahada, yana sallah, eh, sunan shi mumini. Eh. Daraja ta farko. Eh. Kuma zai kare shi ya kiyaye mai jinin shi da.
Yawwa, yawwa, to don haka wannan A wannan ayan tana nuna cewa kamar in kana so ka mu fahimci abin nan din shine mi duk wanda ya kashe musulmi.
Mm. Na'am.
Saboda Allah madaukakin sarki cewa mu'minan Allah ya ce.
Mu'minin.
Kaga ya shafi mutlaƙin imani, ma'ana yawwa
An sake shi itla mutlaq. Eh, ma'ana tun daga mai ƙololuwan imani har zuwa na ƙasa duk za su shigo ciki.
na ƙasan imani, yawwa shi kuma na ƙasan imani nan wa ake nufi? Shine musulmi wanda yake da imani daraja ta ƙarshe.
Mm.
To don haka kaga sai mu fahimci wannan nassin da kyau. Duk wanda ya kashe musulmi, ya kashe rai, to ka duba fa jaza'in da Allah madaukakin sarki ya rattaba ko yawwa ƙwarai kuwa fasiki
Ƙwarai da gaske. Eh. Kuma musulmin nan malam kenan zai har fasiki zai shigo. Har in dai sunan shi musulmi ba abin da ya fitar da shi daga musulunci zai shigo cikin nan.
sosai ma, sosai ma. Ai shi yasa malamai ai suke bayanin da suka duba nassoshin shari'a sai suka fahimci cewa mumini, suna na mumini za a yi itlaƙinsa ga matakai ne guda uku.
Na'am. Mm. To.
Akwai wanda yake da aslul iman, yake da asalin imani, mana shi ya yi imani da Allah, ya haƙƙaƙa, ya tabbatar da ya shaida babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, kuma lallai Annabi Muhammad manzon Allah ne, ya yi imani da Alƙur'ani, ya yi imani da addinin musulunci, ya yarda ya shiga cikin musulunci.
Na'am. Na'am. Mm. Eh. Na'am.
To kaga ya samu wannan mataki na imani. To amma sai dai kuma sa'an nan yana sallah, yana sallah.
Na'am. Yawwa.
To amma sai dai kuma ya kassara cikin waɗansu ayyuka na wajibai, yana da tawaya, ko kuma ya kassara ko kuma ya wuce wajen aikata munanan ayyuka na fasikanci, kamar irin abin da ya shafi zina, shan giya da makamantan irin wani su ƙarya da irin waɗannan abubuwan da dai shari'a ta haramta a matsayin haramun.
Mm, yana da tawaya ba. Eh. Eh. Zina, shan giya da sauransu. Eh. Na'am.
To sunan kaga wannan yana da asali, wannan shi ne kiransa alfasiq, alfasiqul milli, ma'ana dai ma'ana mutum ne musulmi amma wanda yake aikata fasikanci.
Aslul iman. To. Na'am.
To wannan shi ma ya shiga cikin wannan, saboda mi? Saboda mutlaƙin mumini kawai aka ce.
To.
Ka kenan ashe musulmi, matuƙar dai mutum musulmi ne, na amsa sunan musulmi, yawwa daga cikin musulunci, to duk zai shiga cikin wannan.
Eh. Ba abin da ya cire shi daga musulunci to zai shiga cikin ayan nan. Duk wanda ya kashe.
Duk wanda ya kashe mumini, kowane irin mumini, in dai mumini ne, sawa'un asalin ma'ana asalin imani kawai yake da shi ko cikakken imani, to Allah maɗaukakin sarki ke cewa me?
Eh. Eh. To.
Fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha.
Na'am. La hawla wala quwwata.
Ka duba fa, khalidan fiha, zai dawwama a cikin jahannama din.
Zai dawwama.
Kuma wa ghadiba Allahu alai, Allah ya yi fushi da shi.
Wa ghadiba Allah. Mm.
Subhanallah, fushin Allah Maɗaukakin sarki.
La hawla wala.
Kuma wala anahu, Allah ya tsine masa, ma'ana ya nisantar da shi daga rahama, shi da rahamar Allah kam ba su haɗu ba.
Mm. Mm.
Kuma wa adda lahu azaban aziman, azaba mai girma, azaba mai girma.
Mm.
To don haka ka duba fa, yawwa to sosai,
Kai, malam wato akwai abun mamaki sosai. Sai ka ga irin kuma yadda al'amari yanzu ya rincaɓe ya damule ran mumini musulmi ya zamo abin banza.
ƙwarai kuwa, to wallahi sosai ma, sosai ma,
Ko da yaushe za a kashe mutum yadda ake so.
ƙwarai kuwa, wallahi musamman yanzu zamanin nan da muke ciki, dama mun riga da mun sani yana daga cikin alamomin tashin alkiyama za a samu me?
Eh.
Alharju, yawan kisa, yawan zubar da jini.
Mm. Subhanallah. La hawla.
Shi wanda ya kisan bai san akan me ya kashe ba, shi wanda aka kashe shi bai san akan me aka kashe shi ba.
La hawla wala.
To dama yana daga cikin alamomin tashin alkiyama da za su zo. Kusan yanzu ka duba malam, yau abin mamaki, kana kunna rediyonka za ka ji labarun BBC farko kaza kaza an kashe mutum 100 a gari ƙasa kaza ƙasa kaza ƙasa kaza.
Mm. Mm. An kashe wani. An yi kisa a kaza. Eh. Dan aka ce irin 20 10 sai kai ta mamaki, amma yanzu ɗaruruwa ake.
Yawwa sai ina ai yanzu ɗaru, ai kai yanzu ai ma ya wuce kirge, ba a iya ƙirga tunda yanzu ruwan bama bamai fa ake a garuruwa a gari.
La hawla wala. La hawla wala quwwata.
Ruwan bama bamai to bama da su rusa gini, su rusa waye, su kakkashe na kashe. Akwai wanda kai tsaye zai same shi, wani kuma ginin ne zai kashe shi.
Mm. Malam in ka ƙara duba abin ƙarin takaici sai ka ga garuruwan musulmi duk inda akwai wani ɓurɓushin musulunci ko tarihi gari ne mai tarihi na musulunci ko gari ne da ake hango cewa garin za a samu ci gaban musulunci ko kuma gari ne da asali akwai musulmai, sai ka ga yanzu gaba ɗaya nan ne ake hadafi ake nufin a ɓararraka a la hawla wala.
Ka gani? Ka gani? Sosai. Yawwa sosai ma. Eh sosai ma. Eh ƙwarai kuwa. Sosai ma, sosai ma. An yi biji-biji da shi. Ƙwarai kuwa. Sosai ma, sosai ma. Wato lallai abubuwa ɗin duk da cewa wannan wani abu ne daban cewa ma'ana menene sababi na irin waɗannan abubuwa ɗin.
Mm.
To lallai suna nan da yawa. To amma daga ciki kuma shine akwai wannan wanda ka ambata ɗin. Sa'an nan mu ma a cikin al'ummar musulmin akwai Yadda muka jahilci addini.
Na'am.
Babban abu, yadda muka jahilci addini.
Mm. To malam, ban na'am, ƙarasa sai mu
Yanzu kaga shi yasa zaka samu, na'am. Eh, yawwa, eh, to abin da nake so in sagare shi shine me?
na'am.
In ka ce jahilci, yanzu misali duk mutumin da yake karanta wannan nassin, wannan manzo Allah ga abin da ya ce, ga wannan ayar, ka gani manzo Allah cikin wani hadisi ko Allah yake cewa, manzo Allah sun ke cewa la zawalu dunya ahwanu inda Allah min qatli imri'in muslim, ko ma'ana duniyar ta gushe ma gaba ɗaya, ta tarwatse, ta lalace, ta babu, ta ƙare, shi ya fi sauƙi a wurin Allah fiye da kashe rai na musulmi.
Na san kuma ya san me abin yake ƙunsa. Eh. Ahwanu inda Allah. Ya zamo ta tarwatse ba kowa. An tashi duniya. La hawla.
Don haka dai a taƙaice kaga da wannan za mu san tun da dai manzo Allah sallam ya kamanta dima'akum, jinananku musulmai, ya kamanta alfarman jinin musulmi, zuba jinin musulmi da watan Zulhijja da ranar Arfa da garin Makka, alfurman kamar wannan ne.
Mm. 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 Na'am. Mm. Mm.
To ai kaga lallai ba abin mamaki ba ne in Allah maɗaukakin sarki ya jera waɗannan manya-manyan uƙubobi da azaba da ya tanadar na waccar aya ɗin.
Mm. Abin babba ne sosai. Mm. A wancan aya. Mm.
To don haka alal haƙiƙa lallai babban saƙo ne mai girman gaske da ya kamata mu yi la'akari da mu yi nazarin sa, sa'an nan mu nisance shi.
Mm. To malam, kafin mu dawo kuma mu duba menene za mu ya kamata a bi dangane da warware irin wannan bala'i da musiba da aka shiga na wofantar da rai na mumini da sauransu, da yanda ya kamata a biyo wurin warwarewa, za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci.
Eh, haka. Eh, na'am. Eh, haka. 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 Eh, haka.
Idan muka dawo sai mu ɗora mu dasa kan inda muka tsaya.
Aiwa.
Don haka jama'a masu kallo da saurare, kada a yi nisa da mu, za mu dawo bayan ɗan lokaci kaɗan. Kamar yadda kuka gani, malam ya koro bayanai daban-daban dangane da maudu'in da muke ciki, wato waɗansu abubuwa da za mu tsamo a cikin huɗubar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a lokacin da ya yi hajjatul wada, ma'ana hajjin shi na bankwana. Kuma har wa yau idan muka dawo za mu tarbi gudunmuwan da za ku ba mu a cikin shirin, ma'ana za ku kira waya domin ku ba mu naku gudunmuwan abin da ya shafi shawarwari da wani matashiya, wani abu da kuke da shi na gudunmuwa a cikin shirin. Don haka kada a yi nisa da mu, za mu dawo bayan ɗan lokaci kaɗan.